Kwarai da gaske da wayansu shugabanni irin na Muslim Muslim ticket naka. Saboda kuwa kai kana yi ne kowa naka ne. Amma abin daɗin, Allah ya sa har yanzu kana da rai kuma kana faɗa ana ji. Mu watakila ka ɗan ji furuce-furuce tsakaninmu da shugaban ƙasa Tinubu, da gaske ne ba ma shiri da shi. Saboda 'yan uwanmu suna shan wahala. Mu ma gwamnoni muna shan wahala. Sakamakon abubuwa ƙudurori da ya kawo wanda baya sauraron mutane. Kuma baya ji baya gani, abin kamar zai halaka mu al'umman Arewa da al'umman Najeriya. Misali, abin harajin nan abu ne na ilimi da hikima. Gwamnati ba ta rayuwa sai da kuɗin shiga. Idan aka tattoshe hanyoyin shigan gwamnati, zaman nan ma ba za mu iya yi ba. Mu kuma Arewa mun san mun yi sakaci, mun raja a kan gwamnatin tarayya inda ake rabar haraji. Kuɗi da ake samu na mai baya shigowa ba saboda ana biyan bashi da shi. Idan aka buɗe aljihu ko shigan haraji wa jihohi irinmu, to za a wahala ninkin ba ninkin. Shi yasa muke buƙatar, dama na so in tashi takanas ta Kano in zo in same ka. Wataƙila kana ɗaya daga cikin wanda kake magana wa shugaban ƙasa ya ji. Ba rashin kunya ba ne, ba izgilanci ba ne, ba raina kama ba ne. Abu ne na shugabanci muke gaya wa shugaban ƙasa abubuwan da yake ƙudurawa ba sa aiki. Kuma muna buƙatar irin ku, dama Allah yana hore mana irin ku a cikin al'umma. Wanda kowa nasa ne kuma za ku tursasa kowa kamar yadda za ka tursasa ni. Wani abin ma da muke shiru, kai ne linzamin, in ba haka ba mu a siyasa komai sai mu kudunduma sharma. Amma ganin cewa mu ‘ya'yanka ne, ba za mu yi abin kunya ba. Wanda mun zo za mu rasa inda za mu saka mu. Saboda kai baka da halaka da irin wannan. Kuma kana da kyakkyawan tsammani wa kowa da kowa. Kuma kamar yadda na ce, har yanzu mun yi takunkumi ma kanmu bisa kyakkyawan tsammanin cewa irin ku za su yi ƙoƙari su gyara. Ba ma nufin cin mutunci da yanke ƙauna. Amma jagoranci ne ya sa mu muke yin abubuwa da muke faɗi saboda a saurare mu, a gyara, gyara kayanka bai zamanto zauna mu raba ba. Dama zan zo tun da kai magana cikin jama'a, shi yasa nake yi. Kana ɗaya daga cikin wanda za ka ce, Kauran Bauchi kar ka sa ka ce komai. Wallahi zan yi shiru. Amma nauyin yana kanka. Saboda kai ne uban ƙasa. Kuma ba wanda ya yi ma wayannan mutane abin da ka musu. Abin da ka mini, abin da ka yi wa Abba a Kano, da sauran mu iri-iri. Kuma duka muna sauraron ka. Muna godiya. Allah ya ƙara maka lafiya. Allah ya ƙara maka tsawon kwana. Kuma Allah ya ƙara maka kima.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Uwa, to, abin kunya da ya faru. Shehin malami, Sheikh Yahaya Jingir, Kauran Bauchi, Allah ya saka da alkhairi. Shi ya sa muka sa maganan shi wannan maudu'in take susun da ya ja ruwa, shi ruwa zai daka. Shi ya sa malami ya tsaya inda Allah ya ajiye shi. Malami ya tsaya inda Allah ya ajiye shi. To, yanzu dai ga sako Malam Yahaya Jingir. Da ya kashe min jiki kwata-kwata wannan abu. Manzo Allah ya gaskiya.
Manzo Allah ya ce la tabku ala dini iza waliyahu ahlu, walakin tabku ala dini iza waliyahu ghayru ahlu. Ku yi kuka da kar ku yi kuka da addini, inji manzo Allah. La tabku ala dini, kada ku yi kuka da addini iza waliyahu ahluhu, in aka shugabantar da ma'abocinta wanda ya san addini mai tsoron Allah, to kar ku yi kuka, inji Muhammadu Rasulullahi. Walakin sai dai tabku ala dini, ku yi kuka da addini, ku fashe, ku sa kururuwa, ku sa ihu, ku yi birgima. Iza waliyahu gaira ahluhu, idan aka shugabantar da wanda ba ahalinta ba ne, wanda ba masanin addini ba ne, ba mai tsoron Allah ba ne, to ku yi kuka da addini. To shine abin da ya same mu yanzu dai gashi nan maganganun da ya gaya maka Kauran Bauchi, ba na tsammani in ka kwanta za ka yi bacci Yahaya Jingir. Wallahi ba na tsammani Yahaya Jingir in ka kwanta za ka yi bacci. Duk ƙarancin imaninka, duk rashin tausayinka, tun da kai ɗan Adamu ne, in ka kwanta ba za a tunanin ka za ka yi bacci. Wallahi azimu. Sai ka yi nadaman da baka sa bakinka a cikin siyasa ba, da ba kai musulun musulun ɗin nan na karya ba. Yanzu ina kima, ina daraja. Farko ma fa ku ji abin da shi Kauran Bauchin ya buɗe bakinsa da shi. Ku ji fa cewa yayi, cewa yayi shugabannin musulun musulun yau sun zo masa, musulun musulun cike. Kaga yanzu wannan abun ya zama abin isgalanci, ya zama abin zargi, abin da ba Allah ne ya ce ba, ba annabi ne, kai ka kirkiro da ƙarfin tsiya saboda personal interest naka, ka kirkiro musulun musulun wanda ka san dukkansu ba wanda ya kama da musulunci, ba wanda yake amfani da musulunci. Ga shi nan ku ji abin da ya fara faɗa.
Irin na musulun musulun cikin naka.
Kaji ko? Wasu shugabanni irin musulun musulun naka. Ka fahimci zancen nan. Ya sa nace wallahi azim, wannan zancen in dai kana da tunani, kana da imani, wallahi azim ba za ka yi bacci ba. Ka ji kalmar da ya faɗa.
Ba kai kana yi ne kowa na bambanta ƙwarai da gaske da wayansu shugabanni irin na musulun musulun cikin naka.
Ka ji ko?
Saboda
Mun bambanta ƙwarai da gaske da shugabannin musulun musulun naka, naka, ba na musulmai ba, ba na al'umma ba, naka, kai Yahaya Jingir naka. Kwarai da gaske mun bambanta ƙwarai da gaske da shugabannin musulun musulun naka, Yahaya Jingir. Gaba da gaba yake gaya maka wannan zancen. Ka yi zugum ka zauna, ka yi zugum.
Da wayansu shugabanni irin na musulun musulun cikin naka. Saboda kuwa kai kana yi ne kowa naka ne.
Wannan kuma
Amma abin daɗin Allah ya sa har yanzu kana da rai kuma kana faɗa ana ji.
Daɗin abin har yanzu kana raye baka mutu ba, kana raye, kai kace a yi musulun musulun ɗin kana raye. Halin da Nijeriya ta shiga kana kallo kana ji. Ya salamu, ya salamu, ya salamu. Ina ma a ranan nan da baka ga wannan ranan ba. Ina ma a ce ka mutu baka ga wannan ranan ba. Ka ji ko? Kace Allah ya sa kana raye baka mutu ba, kuma kana cikin masu faɗa a ji. Kaga wannan maganin ya gaya maka ne saboda siyasa, dan baka cikin masu faɗa a ji. Ka faɗa a zaɓe shi, amma yau baka isa ba ka gaya wa Tinubu ya canja ra'ayinsa, baka isa ba, baka haihu ba. Gashi nan da in ka haihu kana da kiman da Tinubu zai gaya maka, za ka gaya magana Tinubu ya ji, yadda ka tursasa al'ummanka da mutanenka mabiyanka suka bi.
Bayan an je an yi kuri'a, an samu sama da mutum 70 ko 80. Kai ɓangaren ka da kake so bai wuce mutum 5 ko 10 ba aka samu. Amma ka juya akalar wannan zaɓen da aka yi, wannan kuri'an da aka jefa, kuri'an addinin musulunci ya tabbatar da kuri'a. Ka juya ka murda, kai ka san tun daga nan wannan gwamnatin ba za ta yi albarka ba, saboda tun tashin asuba ka saba wa Allah, ka saba wa manzon Allah. To, mu je mu.
Wataƙila ka ɗan ji furce-furce tsakaninmu da shugaban ƙasa Tinubu, da gaske ne ba ma shiri da shi. Saboda 'yan uwanmu suna shan wahala, kuma gwamnoni muna shan wahala. Sakamakon abubuwa ƙudurori da ya kawo wanda baya sauraron mutane.
Ka ji ko? Ce da gaske ne ba ma shiri da shugaban ƙasa. Kuma rashin shirin nan ba don saboda fati ba ne, ba saboda bambancin fati ba ne, a'a, saboda ya gallaza wa al'umman arewa. Mu ma gwamnati ya gallaza mana saboda wasu irin kudurori da ya kawo kuma bai ya sauraron kowa. To, ya Jingir, aiki ya same ka. Aiki ya same ka. Wannan fa a duniya ne fa, tun baka mutu ba, kana raye baka mutu ba, Allah ya kawo wannan abu. A gaban ka wanda ake gaya maka wannan kalamu, ya ce Allah ya sa baka mutu ba kana raye. Saboda abin da ka shuka ka gani da idonka, ga abin da ka shuka, ga abin da ka yi, ka ce musulunci ne, har ka kafurta ɗan uwanka mabiyinka wanda kun yi shekara da shekaru, ka ce kana kiransa zuwa ga musulunci akan abin da ba Allah ba ne, ba manzon Allah ba ne. Ka kafurta ɗan uwanka, ka ce kana kiransa zuwa ga musulunci. Me musulunci? Saboda ya ce shi baya ra'ayin Tinubu. Wannan fa shine addinin ɗan izala. Wannan mutumin ba ya ce ya saba wa manzon Allah ba ne ba, ba ya ce ya saba wa Qur'ani ba ne ba, ya saba wa wani abu sinanne wanda in ka ce kwata-kwata ba za ka yi ba, Allah ba zai tambaye ka ba. In ka ce kwata-kwata yau ba ruwanka da siyasa, ba Tinubu ba, ba Atiku ba, ba PDP ba, ba APC ba, a kwata-kwata ka ce duk ka saba wa siyasa, ka ce ba za ka yi siyasa ba, Allah ba zai tambaye ka ba. Amma a wannan dalilin ka kafirta mabiyinka. To, saboda haka yanzu ga shi nan Kauran Bauchi ya ce Allah ya sa baka mutu ba malam. Kuma ya ce mun bambanta da shugabannin Muslim Muslim ticket irin naka. La haula wala quwwata illa billahi azim. Malam mu je, ba lokaci.
Bambanta ƙwarai da gaske da wayansu shugabanni irin na Muslim Muslim ticket naka.
Muslim Muslim ticket naka.
Saboda kuwa
Ba ma irin naka ba, Muslim Muslim naka. To.
Amma abin daɗin Allah ya sa har yanzu kana da rai kuma kana faɗa ana ji. Mu
Kaga wannan masiyasa yana Allah ya sa kana da rai kuma kana faɗa ana ji. Kauran Bauchi, wannan kai ma ka faɗa ne dan siyasa. In yana faɗa ana ji. Ya ce Bola Ahmed Tinubu bai sani ba aka kara kuɗin mai. Saboda haka yana kira ga Bola Ahmed Tinubu idan ya zo Nijeriya ya maida kuɗin mai inda yake. Kauran Bauchi, Tinubu ya maida mai inda yake dan ya ce bai ma sani ba. Tinubu bai ma sani ba, bayan ya tafi China ne Wasu suka kara kuɗin mai. Saboda haka yana kiran Bola Ahmed Tinubu, shi mai jin maganar mutane ne, ya mayar da kuɗin mai inda yake. Ya mayar? Amsa shine bai bayar ba. Wannan shine duk ɗan Nijeriya san da haka.
Kila ka ɗan ji furuce-furuce tsakaninmu da shugaban ƙasa Tinubu, da gaske ne ba ma shiri da shi. Saboda
Ka ji korafe-korafe tsakaninmu da Bola Ahmed Tinubu, Muslim Muslim naka. Shi ne magana ya faɗa a baya ai. Ka gane ko? Shi yasa ake bashi sako. Saboda shi ne ya fito ya ce yin Bola Ahmed Tinubu da Kashim musulunci ne, Muslim Muslim ticket. To saboda haka yanzu kuma yana kira ya je tun da mutanensa ne ya kai sako. Mu kuma muna jira Allah ya sa su saurare ka, akramakallahu. Allah ya sa su saurare ka, akramakallahu.
Suna shan wahala. Kuma gwamnoni muna shan wahala.
‘Yan uwanmu suna shan wahala. Mu ma gwamnoni muna shan wahala. Ya Jingir ya ce ma Nijeriya ma ba talauci. Al'ummar Nijeriya la tu'addu wa la tuhsa sun mutu, kuma suna kan mutuwa saboda yunwa da wahala da bala'i. Tun da ake a ƙasar nan ba a taɓa ganin masifa da bala'i a kashi 1000 ko kashi 10 irin na wannan ba. Wanda muna siyan sa naira 200, ni ɗin na sai da na siya mai lita 250. Wasu sun siya da 300, wasu gurin ma fiye da haka, sai da aka sha mai haka. Abin da muke siyan sa naira 200 ma bai kai ba, Buhari ya sauka ya bari. Fulawan da muke siya 10,000, sai da ya koma 80,000 da wani abu, sannan yanzu ya sauko ya zama 60 da wani abu. Taliya da muke siyan sa 3,000, yanzu 18,500 IRS. Mai Kings 4 liter da muke siyansa ko 5 liter da muke siyansa naira 3,000, yanzu 18, 18 da ɗari, kai shi ya je 19,500 ma. 19,500 ma na siya. A wani guri ya je 20,000 ma, abin 3,000. A ƙasar nan ya kai ya kawo mutane suna shan ruwan ɗan wake su zuba siga su sha saboda yunwa, saboda yunwa. A ƙasar nan akwai matan da ta je tana tonon ramin tururuwa. Ba bala'in da ba gani ba. Ya Jingir, billahi la ilaha illa huwa, sai ka amsa tambaya a ranar gaban kiyama. Kuma babban amsar da zaka tambaya, wai shin Muslim Muslimin da ka faɗa ɗin nan, dan Allah ne ka faɗa, dan musulunci ne ka faɗa, ko kuma kuɗi suka baka ka faɗa? Wannan shine babban masifar fa. Wannan shine babban masifar. Shin ka faɗa a yi Muslim Muslim dan Allah, dan Annabi, dan musulunci? Ko kuma ka faɗa ne dan personal interest naka? Wannan tambayar shi ne mafi muni a ranar kiyama. In ka sayar da al'umma ne, in ka yi ne dan personal interest naka, ka halakar da al'umma, billahi la ilaha illa huwa, in ka tashi kar ka tafi lahira. Wallahi tallahi kar ka tafi lahira. Kar ka tafi lahira. Inda zaka huta, ka samu sauƙi, baka karɓi aninin su ba. Ka fito ne ka yi don Allah, don manzon Allah, don musulunci, to wannan zaka huta a lahira. Amma in dai kuɗi suka baka, man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Mene duk da haka? Wanda ya shiryar zuwa ga alkhairi kamar shi ya aikata. To wanda ya shiryar zuwa ga sharri da bala'i da fitina da talauci da mutuwa, ka fa'ilihi, shi ma kamar shi ya aikata wannan abu. Mu ci gaba.
Sakamakon abubuwa ƙudurori da ya kawo wanda baya sauraron mutane.
Kaga sakamakon kudurori da ya kawo wanda baya sauraron mutane.
Malamai suka ce mutum guda uku ne. Farko dai tukuna shugaban halitta Muhammadu Rasulullah, Allah ya ce masa wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Kai shawara da abokananka, sahabbanka, kai shawara da su. Amma Bola Tinubu baya saurarawa kowa. Lokacin da malamai suka taru suka tafi, ya ce shi fa ba mai juya shi, kuɗinsa ne ya ɗaura shi akan wannan mulki. Kuma mutane guda uku ne. Akwai cikakken mutum, akwai rabin mutum, akwai wanda kwata-kwata ba mutum ba. Cikakken mutum shine zai ba da shawara, shi ma in an ba shi shawara zai karɓa, wannan shine cikakken mutum. Rabin mutum shi zai ba da shawara, in an ba shi shawara bai karɓa, wannan shi rabin mutum ne. Wanda ba mutum ba kwata-kwata shi ba zai ba da shawara ba kuma ba a ba shi shawara. Kuma akan wannan batu kawai na haraji, babu irin kiraye-kiraye da ba a yi masa ba. Sarakuna sun yi masa, gwamnoni sun yi masa, duk a kasan nan masu a faɗa a ji sun yi masa. Amma ko a wannan saƙon sabon shekara abin da ya aika, shi yake no going back, sai ya yi wannan abu. To saboda haka malam, ga shi dai Kauran Bauchi ya baka sako, Allah ya sa za ka iya ka je ka dubi idonsa ka yi masa, ka gaya masa wannan saƙon, kuma ya saurare ka ya canja.
Baya ji baya gani abin kamar zai halaka mu al'umman Arewa da al'umman Najeriya.
Ka gani ko? Baya ji baya gani, mu kuma abin zai halaka mu mu al'umman arewa da wayannan fa gwamnonin da su suka san me ake ciki fa su suka magana. Fasalu ahla zikiri, wannan ahla zikiri ne yake magana. Gwamnan Bauchi ya fita ya magana, gwamnan Maiduguri ya fito ya magana, gwamnan Kano ya fito mai, gwamnoni ma nawa suka fito suka yi wasu da wannan magana, bai saurare su. Sinatoci nawa?
Misali abin harajin nan abu ne na ilimi da hikima.
To,
Gwamnati ba ta rayuwa sai da kuɗin shiga.
to.
Idan aka tattoshe hanyoyin shigan gwamnati, zaman nan ma ba za mu iya yi ba. Mu kuma Arewa mun san mun yi sakaci, mun raja a kan gwamnatin tarayya inda ake rabar haraji. Kuɗi da ake samu na mai baya shigowa ba saboda ana biyan bashi da shi. Idan aka ɗauki aljihu ko shigan haraji wa jihohi irinmu, to za a wahala ninkin ba ninki. Shi yasa muke buƙata, dama na so in tashi takanas ta Kano in zo in same ka. Wataƙila kana ɗaya daga cikin wanda kake magana wa shugaban ƙasa ya ji. Ba rashin kunya ba ne, ba izgilanci ba ne, ba raina kama ba ne. Abu ne na shugabanci muke gaya wa shugaban ƙasa abubuwan da yake ƙudurawa ba sa aiki. Kuma muna buƙatar irin ku, dama Allah yana hore mana irin ku a cikin al'umma. Wanda kowa nasa ne kuma za ku tursasa kowa kamar yadda za ka tursasa ni. Wani abin ma da muke shiru kai ne linzami, in ba haka ba mu a siyasa komai sai mu kudunduma sharma. Amma ganin cewa mu da hankali ba za mu yi abin kunya ba. Wanda mun zo za mu rasa
Wallahi malam, in kana kallon fuskan Malam Yahaya Jingir a wannan lokacin, wallahi ba annashuwa. Billahi lazi ya yi zugu ya zauna da ya sani bai je wannan ta'aziyar ba. Kuma daga ƙarshe ni abin da abin ya yi min daɗi, shi ba Kauran Bauchi shi ya fara kawo zancen ba, shi malam shi ya fara kawo zancen. Shi ya sa Kauran Bauchi ma shi ma ya gasa masa wannan maganganu. Daga ƙarshe za ku ji.
saboda kai baka da halaka da irin wannan. Kuma kana da kyakkyawan tsammani wa kowa da kowa. Kuma kamar yadda na ce, har yanzu mun yi takunkumi maka bisa kyakkyawan tsammanin cewa irin ba za su yi ƙoƙari su gyara. Ba ma nufin cin mutunci da yanke ƙauna. Amma jagoranci ne ya sa muke abubuwa da muke faɗi saboda a saurare mu a gyara. Gyara kayanka bai zamanto zauna mu raba ba. Dama zan zo tun da kai magana cikin jama'a, shi yasa nake yi. Kana ɗaya daga cikin wanda Kauran Bauchi kar ka sa ka ce komai.
Kaga ya ce saboda ka yi magana a cikin jama'a shi ya sa ni ma na yi magana. Shi ma shi ya zunguro magana. Shi ya zunguro magana. Duk da ban ji maganganun mana ba, amma gashi ne yanzu Kauran Bauchi ya faɗa, ya ce malam wannan ɗin ma ya ce saboda kai ka fara magana a cikin jama'a shi ya sa ni ma na yi magana. Kuma idan ka ce ma in yi shiru, ya ce zan yi shiru, amma dai ka sani nauyin yana kanka. Shine babban magana, shine big point.
Na yi shiru. Amma nauyi yana kanka.
Ka ji ko? Ka ji ko? Ka ji ko? Bari mu sake ji.
Ba. Dama zan zo tun da kai magana cikin jama'a shi yasa nake yi. Kana ɗaya daga cikin wanda za ka ce Kauran Bauchi kar ka sa ka ce komai. Wallahi zan yi shiru. Amma nauyi yana kanka.
Yawwa. Ka ji ko? In ka ce in yi shiru zan yi shiru, amma ba ka sani nauyin da Allah ya aza min na mutanen Bauchi miliyan 4 ko 5 ko zuwa 10. Ya ce ya koma kanka, ba ni. Wannan shi magana ya gaya masa ba. Magana ya gaya masa ba, cikin ruwan sanyi ya dafa su ya Jingir fa. Billahi la ilaha illa ba, cikin ruwan sanyi ya dafa ya Jingir. Ya ce in ka ce in yi shiru zan yi shiru, amma na baka sani ba nauyin yana kanka. Amma ka sani nauyin yana kanka. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Wannan nauyin da Allah ya aza mu na zai jefa al'ummar mu cikin bala'i da halaka da muke kururuwa muke faɗin maganganun da bai dace ba. A'a, ba don rashin kunya ba ne. A'a, muna yi ne don ya saurare mu. Muna yi ne don ya saurare mu, don ma'ana don shugaban kasa ya saurare su, ba wai don su ci mutuncin shugaban kasa ba ne, ba don su zage shi ba ne. A'a, ba ko ɗaya ba wannan. Ko mu da muke magana ba ruwan mu da cin mutunci, a'a, halakan da al'ummar musulmi ya jefa mu ciki shi ya samu, amma ba ka ba me ga mu da shi. Yanzu ba gashi na ba kwanan nan duk karatu ya fara fita, Yarabawa sun fito sun ce dole sai an raba kasan nan a ba su ɓangaren su. Duk inda ake so a je kenan, wannan shine gaba ɗaya manufar. Sun ce su Yarabawa kusan miliyan 55 zuwa 60 sun ce gaba ɗaya ba sa son Nigeria a cire su. Shi yasa yake ɗaukan ministry ministry manya manya ya maida su Lagos. Duk target din wannan shi ne karatu. Kuma kawai ya za a karɓi haraji a nan Yola a ce za a biya mutumin Lagos saboda kawai wai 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 headquarter yana Lagos. So saboda haka ya Jingir da irin bala'in da ka jefa al'ummar Nigeria a ciki. Kuma dan ne dan personal interest naka. Dan ni zan iya in yi rantsuwan da baka fara. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba dan Allah kai ba, ba dan musulunci kai ba, ba dan musulmai kai ba. Dala, dala. Alhamdulillah. Kuma shi shugaban ƙasar da bakinsa ya faɗa. Ya ce kuɗinsa ne ya ɗaura shi akan mulki. Kuma wannan magana ba karya a ciki. Malamai sun karɓa, al'umma sun karɓa, sarakuna sun karɓa. Saboda haka ya ce ba mai juya shi, kuɗinsa ne ya aza shi akan mulki. Bari mu ƙarasa lokacin matsala ya kusa.
Kuma ba wanda ya yi wa wayannan mutane abin da ka musu.
Ka ji ko? Ba wanda ya yi wa wannan mutanen abin da ka yi musu. Ku ji shaida. Ku ji shaida daga bakin Kauran Bauchi. Ba mutumin da ya yi wa mutanen nan abin da kai Yahaya Jingir ka yi musu na kamfen. Ka ce Muslim Muslim ne. Wanda bai yi Muslim Muslim ba ka ce ya kafirta. Mataimakinka ka ce ya dawo musulunci ya kafirta akan siyasa. Ba Allah ba, ba annabi ba, ba musulunci ba. Ya Jingir akan Tinubu ka fitar da ɗan uwanka mataimakinka a musulunci. Wannan idan ka je lahira me za ka gaya wa Allah?
To ga shi abin da Kauran Bauchi ya ce, ya ce duk cikin mutanen Nijeriya ba wanda ya yi wa mutanen nan aiki kamar yadda ka yi musu. Kwarai kuwa ka yi musu aiki. Farko da aka ce a zo a yi zabe a jefa kuri'a, ma'anar jefa kuri'a duk wanda ya samu rinjaye to shi za mu taru mu je mu yi. Saboda Allah ya ce al-jama'atu rahman man shazza shazza ila nari. Aka zo aka jefa kuri'a, kana zaune a gabanka aka jefa wa PDP kuri'a ninkin ba ninki, babu gami. Bangaren da kake so ya samu kuri'a kalilan, ka juya ka murɗa wannan kuri'an da aka yi, wanda kuri'a ne wanda Allah ya yarda da shi, annabi ya yarda da shi. Kaga ba wanda ya yi musu abin da ka yi musu. Tun a nan ka ki Allah, ka ki manzon Allah, ka bi son zuciyarka, kaga gaba ba za ta yi kyau ba. In kuma ka san haka ne, me yasa za ka tara mutane ka yaudare su ka ce a zo a yi kuri'a? Ana tafiya, mataimakinka shi ya nuna ra'ayinsa baya can, siyasa ce yana da dama, amma ka ce masa ya kana kiransa zuwa ga musulunci, ma'ana inda ya je nan kafirci ne, saboda haka ya dawo ya riga ya kafirta, ya bar musulun musulun.
Ka mini abin da kai Abba a Kano. Kai ne uban ƙasa kuma ba wanda ya yi wa wayannan mutane abin da ka musu.
Ka ji
Abin da ka mini abin da kai Abba a Kano.
Ba wanda ya yi wa mutanen nan abin da ka yi musu, kamar yadda ka yi ni, kamar yadda ka yi wa Abba Gida Gida da sauransu. To aka maka lahu, kai malami wa ya saka cikin wannan rigimar? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka bi akidarsa ba, tunda kana ikirari kai ahlus sunna ne. Malami duk wanda ya zo maka yana bukatar shugaban kasa, ce to Allah ya bada sa'a, Allah ya sa kai ne mafi alkhairi, za mu yi addu'a, za mu yi istihara. A ji a yi addu'a, a yi istihara, in Tinubu shi ne mafi alkhairi, Allah ya tabbatar da shi. In ba shi bane mafi alkhairi, Allah ya canja shi da abin da ya fi alkhairi. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa dunyaya wa ma'ashi wa akibatu amri faqdur li. Gashi nan addu'a ne wanda annabi ya koyar, sahabban manzo Allah suka ce manzo Allah yana koyar mana da wannan addu'a kamar yadda yana koyar mana Fatihatul Kitab. Da ya jinga baka karanta wannan ba. In Atiku ya zo maka kace to alhamdulillah, Allah ya sa mafi alkhairi, za mu yi addu'a, Allah ya zaba mana alkhairi. Ba sai ka fito ka ce sai wane ba. Allah yana cewa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Na je ba za ku so abu, wannan abin da kuka so ku ba ku sani ba sharri ne a gare ku, in ji wa in ji Rabbul Izzati. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Za ku so abu, kai dan adam ne baka sani ba, wannan abin da kake kaso kace sai shi, har aka jefa kuri'a aka kada shi tun a gabanka, tun a ɗakin Allah, a masallaci ko a hall, kace sai wannan, to baka sani ba abin da ka so ɗin nan kace sai shi ɗin nan sharri ne ga al'umma, sharri ne a gare ka. Sannan kuma za ku ki abu, abin da kuka ki ɗin nan alkhairi ne a gare ku. Saboda ne wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah ya san abin da ku ba ku sani ba, shine alimul gaibi. Amma yanzu ka nuna kai annabi, kun ce annabi ma bai san gaibu ba sallallahu alaihi wa sallam. Amma yanzu kai ka nuna kafi ka san gaibu, wannan shine alheri, wannan shine musulunci. Wa ya gaya maka? Yanzu gashi nan suga buhu ɗaya 80,000 da abin da muna sayan sa 20,000 a zamanin Buhari. Bulok 9 inches 500, siminti 9,500, 10,000, rod 12,000, 13,000, 12 inches. Saboda haka me zaka gaya wa Allah? Kuma haushi ne yake ba duk wani abu inda ka yi dan Allah ne, ba ka zama abin da ba.
Ilimi. Kuma duka muna sauraron ka.
Muna godiya, Allah ya ƙara maka lafiya.
To, ya gama bashi sako, ya ce to yanzu muna sauraron ka, ko za ka iya ka je ka gaya wa shugaban kasa, zai iya ya ɗauki magananka, tunda ka ce kai ne a yi musulun musulun. To yanzu muna sauraron ka, shi ya gama ba da sako, tunda kai kana daga cikin wanda a Nigeria in sun yi magana Bola Tinubu yana sauraron sa. Kan Allah, Allah ya ba da sa'a, a dawo lafiya daga Bila. Allah ya sa ya saurare ka, Allah ya sa ya daga mana kafa. Muna fata haka. A karamakallahu, Allah ya sa ya saurare ka, ya ɗauke wannan musifan da yake so ya sake jefa mu na harajin nan. Shi kadai in kayi to ka taimaki al'umma. Saboda haka gwamnatinka ne, abin da ka yi musu babu wanda ya yi musu. To Allah ya sa ya maka wannan alfarma guda ɗaya. A baya ka nema na ya dawo da mai da ya kara, yake saurare ka. To yanzu aka kalla, to ba mu san yadda zai kasance ba. Ga dai sako an baka ta al'umman Bauchi, mu ma mun kara da namu, al'umman Maiduguri, al'umman Yobe, al'umman Adamawa, al'umman Kano, al'umman Jos da kake ciki, al'umman Sokoto, Zamfara, duka aka maka mu Arewa, Kaduna, duk mun baka. Ce wannan abun fa mutanen Arewa sun yi kuka, balle har sako ma daga bakin gwamna. Allah ya sa ya saurare ka, karamakallahu. Karamakallahu, sauka lafiya, a dawo lafiya. Sako Allah ya sa ya isa. Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa musulmi. Da ban yi cewa komai a game da batun wannan yarinyan ba, to amma yanzu na ga wani posting wanda ya kamata a ce wani abu. Abin da na ga rubuta an ce Khadija Gulma, yar da ta zagi Shehu Ibrahim, ta makance. Yan uwa musulmi, duk wanda ya wannan posting din tukunna ya sani wannan posting din ba daidai bane. Wannan posting din ba daidai bane. Da farko, ba wai saboda ta zagi Shehu Ibrahim bane ya sa ta makance. Ba haka bane. Idan saboda ta zagi Shehu Ibrahim ne, mutane nawa ne suke zagin Shehu Ibrahim yanzu din kuma kuna kallo ba abin da ya same su? Ba saboda ta zagi Shehu Ibrahim bane. A'a, wannan yana daga cikin kaddaran da Allah ya daura mata. Kaddaran ta ne tun kafin a yi duniya da lahira Allah ya riga ya shirya cewa zai halicci wata yarinya mai irin wannan sunan da irin wannan ɗabi'a, kuma a daidai wannan lokaci abu kaza da kaza da kaza zai same ta. Wannan kaddara kenan. Shi yasa daga cikin abun nan na mumini shine yadda da kaddara, khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi. Dole ka yadda da alkhairi da kaddara. Ba wai saboda ta zagi Shehu Ibrahim bane, ba haka bane. Dan uwa masoya Shehu Ibrahim, dan Allah dan Annabi mu daina yin wani. Yanzu wannan wani in ya gani akan wannan, yanzu na shiga wani comment din wani, na ji zagin da ya auna wa Shehu Ibrahim, na ji zagin da ya wa Shehu Ibrahim, na ji irin kalmar da suke faɗa akan Shehu Ibrahim. Saboda abin da 'yan wani su juya maganan da su ga cewa ai yanzu wannan abun wato saboda ta zagi Shehu ne, Shehu kaza ko Shehu yayi karama ko wani abu, sai a maida abun ya zama wani abu daban. Muna masa Shehu Ibrahim, me yasa za mu riƙa jawo Shehu Ibrahim zagi? Shehu Ibrahim da kake wannan magana, Maulana Sharif Ibrahim Saleh ya sha karanta wannan hikaya, yana cewa Shehu Ibrahim an yi rasuwa, an zo an wuce da gawa, aka ce Shehu Ibrahim, ai wannan maƙiyinka nan, wannan maƙiyinka da ya dame ka da magana da zagi, yau shine ya rasu. Shehu Ibrahim sai daga kansa ya shiru, ya daga kansa sama can, sai saukar da kansa, sai yi doguwar numfashi, ya ce alhamdulillah. Sai yan uwa suka ce, ah, Shehu, mun ce maƙiyinka ya rasu kuma kana alhamdulillah. Ya ce ba wai na ce alhamdulillah ba ne saboda wai ina farin ciki da mutuwarsa, a na binciki zuciya ta ce, shin na yi farin ciki da mutuwan bawan Allah nan? Na yi farin ciki da mutuwan wannan bawan Allah? Sai na ji a zuciyata ban yi farin ciki da mutuwarsa ba, ban ji daɗi ba, shi yasa na ce alhamdulillah. Ma'ana tsakanina da shi ba komai, Allah shine shaida. Yau inda Shehu Ibrahim na nan, wannan yarinyan, billahi azim ba zai yi farin ciki da abin da ya same ta ba, dangane da cewa ta faɗi maganganu marasa daɗi a kansa.
Amma wallahi in dai Shehu Ibrahim da muka sani ne, wallahi ba zai farin ciki abin da ya same ta ba. Wannan shine ɗariƙa ta su, tafiya ta sufaye, tafiya ta bayin Allah. Su ina ma suke tukunna? Ina su din suna ina ma? Su da ba sa nan sun yi fana'i sun kare a cikin janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina suke bare har a musu laifin? Ina suke bare har a musu laifin? Ba sa nan sun kare sun yi fana'i. To ƴan uwa, wannan abin da muke ba daidai ba ne, magana ake yi ba kan makanta, makana ake ta shanyewan jiki, ma'ana hannunta ko kafanta an ce baya aiki. Menene abin jin daɗi a cikin wannan magana? Kai ka fi ƙarfin hakan ya same ka? Abu guda ɗaya da ya kamata ita Khadija ta sani shine Allah yana kishin bayinsa. Wannan tun a sunan da ta sa Khadija gulma. Gulma da farko tukunna haramun ne ma ka ɗauki wani mummunan laƙabi ko suna ka sawa kanka, haramun ne, ba daidai ba ne. Ai Hausa suna cewa suna linzami. Suna linzami. Ya za a yi ki ɗauki suna kina ƴar musulma, sunan ki Khadija, suna mai daraja, na Khadijatul Kubra, matan ma'aikin Allah, sannan ki ƙara da gulma a kai. To wannan sai ya zama imtihan, wallahi iya wannan zai iya zama imtihanin rayuwarta. Shi yasa ake so ka yi amfani da sunaye masu kyau. Ko suna za ka sa sunan gayu, to ka samu suna wanda yake suna mai kyau, suna mai ma'ana, ba suna wanda idan aka ji za a ringa Allah wadare da shi ba. Yanzu wanda zai ji wannan kalma ta gulma, kaga ba daɗi. Sannan kuma wataƙila za ta iya ma wani, ta taɓa wani ko ta yi ma wani laifi, shi kuma ya ci ba zai iya yin haƙuri ba. Za ta iya yin wani abu ta taɓa wani bawan Allah wanda Allah ya yarda da shi. Tunda a ɗabi'arta shi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, duk wanda ya suturta wani abu na musulmi, Allah shi ma zai suturta shi. In ka ɓoye aibin musulmi, Allah zai ɓoye aibinka. To ita kuma tana fito da aibobin mutane ne tana sawa a social media ana kallo. To kaga idan akwai abin da ya kamata a mata nasiha, bai wuce wannan ba. Wannan shi ne abubuwan da ya kamata a mata nasiha, amma ba wai ana maganar cewa ta zagi dan ta zagi Shehu Ibrahim ba ne ta makance. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne ƴan uwa. Wannan ba tafiyan Shehu Ibrahim ba ne. Wannan ba tafiyan Shehu Ibrahim ba ne. Fatan da ya kamata ku yi mata.